To ana haɗa waɗannan magunguna kamar haka. Waɗannan magunguna malamai suka ce babu wani cuta na aljani ko sihirin da za a yi amfani da wannan face Allah ya warkar da mutum bisa dalilin fatawan Annabi Muhammad. Manzo Allah da ya umarce mu amfani da habba. Na biyu kuma akwai man zaitun. Na uku kuma akwai qustul hindi. Hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzo Allah ya ce ina umurtan ku da amfani da alhindi, da Hausa ana ce mata sanya. Shi yasa Allamatul Jazira bin Baz, Allah ya gafarta masa, ya ce in ka samu asalin man qustul hindi kai rukuya aka ɗiga a hancin marar lafiya mai aljani, atishawar da zai yi yana fitar da jinnin ne ko kuma Allah na ƙona aljanin ko ya halaka shi, saboda Annabi ya ambaci itaciyar a matsayin magani. Kama samunta gaskiya yana wahala, dan ɗan kwalbarsa baya wuce kaman wannan a Misra ina ga baya wuce $100. Ina masu harkar canji, $100 nawa ne a naira? Saboda haka mansa yana da tasiri sosai da sosai. Idan ba a samu man ba, za a iya samun asalin daqiq nasa, sai kuma a samu asalin butran, da Hausa suna ce masa mangelo. Ana so kuma a samu za'afaran, ana so a samu misk, ana so a samu wardi, ana so a samu khaltit. Waɗannan mayuka guda 10 ake haɗawa a yi ruƙuya, marar lafiyan a dinga shafa masa da safe da yamma.
يا ربنا يا ذا الكرم،